A cikin garin wani ƙauye da ke cike da wasu kyawawan mata, da kwai wani tsohon mutum da yake rayuwa a ciki wanda ake kiransa da suna Malam Adamu. Malam Adamu ya kasance babban matalauci ne wanda ₦5 ma sha'awa take bashi. Malam Adamu bai iya rubutu ba balle ya karanta. Shi kaɗai ne wanda a ƙauyen bai je makaranta ba. Kasancewarsa haka, kusan kowa na ƙauyen yake mai kallon ƙasƙanci, suke mai kallon bai da daraja. Malam Adamu ya kasance ya tara iyali da yawa, matansa huɗu da kuma 'ya'ya 12. Duk da kasancewarsa yana da iyali, ya kasance yana rayuwa shi kaɗai. Ko wucewa ya zo yi ta cikin jama'a, sai su dinga kallonsa suna masa dariya. Sun kasance suna faɗa masa, mutumin da ko sunansa ba zai iya rubutawa ba, ta ya zai iya yin rayuwa? Duk abin da suke faɗa masa, ko ɗaga kai ya kalle su baya yi. Ya ma riga da ya saba, duk lokacin da zai wuce sai an mai dariya. Amma abin da 'yan ƙauyen nan ba su sani ba, Malam Adamu yana da wani babban sirri da ya ɓoye. Yana ɗaya daga cikin masu kuɗin ƙauyen wanda kowa bai sani ba. Ya ɓoye wannan sirrin ne, kai hatta iyalansa ma ba su sani ba. Saboda haka ake cewa kaka yanke hukunci da bangon littafi, saboda wanda ya kasance cikin talauci yau zai iya taimakon ka gobe. A lokacin da Malam Adamu ya cika shekara 60, ya faɗa cikin wata matsananciyar rashin lafiya. Wata rana ya tashi ko hannunsa baya iya ɗagawa, komai na jikinsa ya daina motsi. Haka ya koma jikinsa yana rinjayarsa. Iyalan Malam Adamu suna ganin shi yana shan wahala. Haka suka kasance suna ɗaukarsa suna kai shi wajen neman magani, daga wajen wannan mai maganin zuwa wajen wani mai maganin, suna nema mai lafiya. Haka masu magungunan nan suke bashi magunguna wanda zai yi amfani da su, amma ba abin da ya canja. Haka rashin lafiyar Malam Adamu ta yi ta girmama. Iyalansa sun fara gajiya da neman maganin da suke saboda kuɗinsu ya ƙare. Shi ko Malam Adamu ya kasance komai na jikinsa ya daina aiki. A yayin da rashin lafiyar nan ta ci gaba da kankama, duka iyalansa suka juya masa baya. Haka matansa suka sa shi a gaba suna faɗa mai ya ba su takardansu, su sun yi da na sanin kasancewa tare da shi. Haka ma 'ya'yansa su ma sun kasance kyawawa ne, ganin rashin lafiyar da yake ciki ba sa wani girmama shi. Suna ɗaya daga cikin mata masu kyau a cikin ƙauyen. Hakan ne yasa kusan kowane mai kuɗi in ya gansu yake ƙoƙarin auren su. Duk lokacin da Malam Adamu ya yi ƙoƙarin faɗa musu wani abin da suke yi ba daidai ba, haka suke sa shi a gaba suna masa dariya. Haka suke buɗan baki su ce mai, me yasa za mu saurare ka? Kai me ka sani? Kama ji da tsufan da kake da shi. Sannan ka je makaranta, daga nan sai ka faɗa mana abin da ya kamata mu yi. Haka nan zai tsaya ya kalle su, yana mamakin yau iyalinsa ne suka juya mai baya. Haka Malam Adamu ya koma rayuwarsa shi shi kaɗai, tare da jin ƙuna na abin da iyalansa suke masa. Haka rashin lafiyarsa ta ci gaba da girmama, ya zamanto komai na jikinsa baya sarrafuwa. Yakan yi fitsari a jikinsa, komai a jikinsa yake yi, amma 'ya'yansa kuwa ko da yaushe sai dai su sa shi a gaba suna mai dariya. Haka suka rabu da shi, ko girki ba mai yi mai, balle su taimake shi su gyara mai jikinsa. Sanadiyar hakan ya kasance kayan jikinsa ma wari suke yi. Ba wanda yake taimakansa sai wata maƙociyarsa, inda kullum da rana take ƙoƙarin kawo masa abinci, shi ma sau ɗaya a rana. Ba wani jimawa suke yi a wajensa ba, saboda su ma suna da abubuwan yi, amma ko yaya ne suna gwada masa tausayi, abin da iyalansa suka kasa yi masa. Duk da dariyar da suke mai hakan bai isa ba, wani lokacin sukan kawo mazaje gidan. Haka gidan yake cika da surutu ba tare da sun damu da rashin lafiyar mahaifinsu ba. Suna yin duk abin da suke so ne a gidan. Wani lokacin su yi shaye-shaye ko kuma su yi rawa a gabansa, wanda shi kuma ya kasance yana kallon su ba abin da zai iya yi, inda abin yake masa ƙuna a cikin ransa. Wata rana da yamma, ɗaya daga cikin 'ya'yan Malam Adamu ta shigo da wani gagarumin mai kuɗi a gefenta. Sunansa Bilal, kuma ya kasance kyakkyawa ne, ya zo a shiga mai kyau wanda kafatanin ƙauyen babu irin shigar. Ita ko 'yar gidan Alhaji Adamu ta shigo ne tana ɗaga kai saboda a tunaninta ta samu namijin da ya dace. A yayin da wannan attajirin ya tako cikin ɗakin, a nan ya ga Malam Adamu a cikin matsananciyar rashin lafiyar nan. Ya yi mamakin ganin shi a cikin wannan halin sosai, ba tare da ya ce wani abu ba, haka ya sunkuya kusa da shi. Take ya buɗe baki ya gaishe shi, daga nan ya ƙara da cewa, me yasa baka sa an kirawo ni ba har ka zauna cikin matsananciyar rashin lafiyar nan? Take 'ya'yan Malam Adamu suka hau mamaki ganin yadda hamshakin attajirin nan ya sunkuya wa babansu, saboda sun shiga mamakin tunda suke a cikin ƙauyen nan ba su taɓa ganin wani ya girma babansu ba. Amma cikin mamaki suka ga hamshakin attajirin nan yana bashi girma. A zuciyoyinsu babansu ya kasance ba kowa ba face mara amfanin tsoho. 'Ya'yan suna so su yi magana, amma gabansu ya kasance yana faɗuwa. Bayan attajirin nan ya miƙe, ya kalli fuskokin 'yan gidan, a nan ya fuskanci akwai abin da yake tafiya ba daidai ba. Haka suka zazzaro ido, bakinsu a buɗe, yadda ka san kifin da aka fito da shi daga ruwa. A nan hamshakin attajirin nan ya buɗe baki yake musu magana. Kun san da cewa babanku Malam Adamu shine uban gidana? Shine yake da babban wajen haƙon gwal wanda ya fi na kowa girma a ƙauyen nan. Take 'ya'yan nan nasa suka shiga cikin mamaki, yanzu baban nasu ne yake da wannan arzikin? Haka suka dinga kallon junansu suna mamaki. Ɗaya daga cikinsu ta buɗe baki ta ce, yanzu mahaifin namu ne yake da wannan arzikin? Haka attajirin nan ya girgiza kai, haka ya ce musu, babanku ya kasance yana da mugun sauƙin kai fiye da kowa a ƙauyen nan.
Shekara 5 baya da suka wuce shi ne ya ɗauke ni aiki, ya saka ni na zama manaja. Ya yarda da ni wajen harkar kasuwanci, wanda shi ne har kawo yau kuka gani a cikin wannan yanayin da kuka gani. Haka 'ya'yan Malam Adamu suka cika da mamaki wanda ko iya magana ba sa iya yi. A nan suka kama sake-sake a zuciyarsu, mutumin da suka tsana, suka raina, ashe shi ne ya fi kowa kuɗi a ƙauyen nan. Haka suka ƙara da cewa ashe babanmu ba mara amfani ba ne kamar yadda muke tunani. Haka attajirin nan ya nemi guri ya zauna, ya fara ba su labarin da ba su taɓa ji ba. Wannan garin ya fi kowane gari yawan gwal, ya ƙara da ce musu kuma duk mahaƙan gwal ɗin mahaifinku shi ne ya fi kowa yawansu a ƙauyen nan. Jin hakan ‘ya'yan Malam Adamu suka kama kallon kallo, suna zargin anya gaskiya ake faɗa musu kuwa, ta yaya hakan za ta kasance? Mutumin da suke kallon ya fi kowa talauci a ƙauyen nan, kuma a ce shi ne wanda ya fi kowa kuɗi a nan. Haka wannan attajirin ya ci gaba da faɗa musu. Mahaifinku yana sane ya ɓoye sirrikansa, saboda sanin hakan zai iya kawo rashin zaman lafiya a cikinku, sannan mutane za su yi ƙoƙarin yin amfani da kuɗin da yake da shi su ce za su aure ku domin su cimma buƙatunsu. Wannan shine dalilin da ya sa ya ƙi bayyana sirrikan, domin ya tabbatar ya kare ku daga sharrin kowa. Nan suka shiga jimami, musamman ta yadda suka tafiyar da mahaifinsu, ta inda suka nuna shi ba koman komai ba ne. Haka attajirin nan ya ci gaba da yi masu bayani. Take ce musu abin da ba ku sani ba shine mahaifinku yana sane wani tsari, yana so ya gane su waye za su iya zama da shi a yayin da ba shi da komai, waye zai iya kula da shi kuma bayan girma ya zo mai. Shine dalilin da yasa ya shirya wannan rashin lafiyar ta ƙarya don ya gano gaskiya. ‘Ya'yan Malam Adamu sun samu guri sun zauna suna sauraron wannan attajirin yana faɗa musu. Nan take ko ta kunya ta kama su, saboda suna tuna irin abubuwan da suka yi wa mahaifinsu. Mutumin da ya haife su sun ɗauke shi ba komai ba. Mahaifinku ya zata, haka attajirin nan ya ci gaba da faɗa. A lokacin da ya tsufa, danginsa za su iya ɗaukan ɗawainiyarsa, amma sai ya ga ɗaya bayan ɗaya kowa yana fito da mummunan halinsa. Haka ya ci gaba da faɗa musu, amma cikin mamaki sai gashi ko matansa sun kasa zama, sannan kuma ‘ya'yansa kun kasance kuna masa dariya, duk wani abu da yake buƙata ba kwa iya yi mai, haka nan kuka bar shi sai ka ce shara. Nan suka zauna suka yi cirko-cirko, dukkaninsu suna da na sani, sun kasance suna wulaƙanta mahaifinsu ba tare da sanin cewa gwada su yake ba, yana son ya gane cewa waye zai iya tsayawa lamuransa, amma kafataninsu ba wanda ya iya kulawa da shi. Take labarin Malam Adamu ya karaɗe kafatanin ƙauyen nan. Mutanen da in sun ga Malam Adamu suke dariya, suke tsokanansa, sun kasance suna cikin ɗarɗar da dana sani. Haka mutanen ƙauyen nan kowa ya cika da mamaki, suna faɗan yanzu daman mutumin da muka raina ashe shine mai kuɗin ƙauyen ma, mu kuma muna mai kallon wanda ya fi kowa rashin amfani a ƙauyen. Take 'ya'yan Malam Adamu suka shiga dana sani, saboda duk wata dariya da cin mutunci da suka mai tana yawan dawo musu da cikin zuciyarsu. Sun kasance suna tuna lokacin da yake neman taimako suke wulaƙanta shi. Haka su ma matan Malam Adamu da suka guje shi sun kasance cikin da na sani, saboda rabuwar da suka yi da Malam Adamu suna tunanin ba shi da wani amfani. Amma yanzu sun gane gaskiya, kuma ba wanda ya samu nasarar cin wannan jarabawa. Ba ma iya arziki da rayuwar jin daɗi suka rasa ba, sun rasa kafatanin yadda Malam Adamu a kansu. Malam Adamu ya fuskanci tsoro da kuma nadama a cikin fuskokin 'ya'yansa da matansa. Ya riga da ya gane wanda yake zaune da shi tsakani da Allah. A nan ne ya yanke hukuncin abin da zai yi da dukiyarsa. A maimakon ya bawa iyalansa kuɗin da ya tara, Malam Adamu ya rarraba dukiyar ne ga wa'anda suka nuna mai ƙauna a lokacin da yake kwance bashi da lafiya. Ya raba kayan ga wa'anda suke kawo mai abinci lokacin da bashi da lafiya. Ɗaya bayan ɗaya haka Malam Adamu ya ta kiran wa'anda suke taimaka mai, yana ba su kyaututtuka. Maƙotansa kuwa wayanda suka kasance suna kawo mai abinci, haka ya ɗauka kuɗi da abinci ya ba su. Yaran da suke zuwa wajensa kuwa haka ya siyo kaya da kayan wasa ya ba su. Duk wanda ya san ya nuna mai ƙauna lokacin da ba shi da lafiya sai da ya mai kyauta. Bayan ya gama gabaki ɗaya haka ya tattara 'yan ƙauyen nan. Da fari ya fara kallon su ɗaya bayan ɗaya, yana kallon wanda suka taimaka mai da kuma wanda suke mai dariya. Sannan ya buɗi baki ya ce musu tabbas akwai wata cuta da take damunsa, kuma likita ya bashi masaniyar cewa ba lallai ya ƙara wata 6 nan gaba. Jin hakan ‘ya'yansa sun fashe da kuka, inda suka shiga da na sanin yin abin da suka aikata. Haka ‘ya'yan nan nasa suka zunkuya suna kuka suna bashi haƙuri. Malam Adamu bai ce komai ba face murmushi da yayi. Haka ya buɗe baki ya ce, ai ku ‘ya'yana ne, tabbas ina son ku, amma sai dai ba zan taɓa yarda da ku ba, saboda kun nuna min halinku na zahiri. Malam Adamu ya rabar da kafatanin dukiyarsa ga wayanda suka ji kansa suka taimake shi. Ba a jima Malam Adamu ya mutu. Haka labarin Malam Adamu ya zama tarihi a garin, inda kusan duk shekara sai an tuna shi. A cikin wani ɗan ƙaramin kyakkyawan ƙauye da akwai wata da take rayuwa a cikin ƙauyen mai suna Fatima. Tsabagen kyanta kowa na ƙauyen ya san Fatima, kuma ta yi ƙaurin suna ta wajen sana'ar da take yi, siyar da nonon shanu. A kowace safiya, Fatima tana kasancewa a bayan gidanta domin haɗa nonon shanun da take siyarwa a ƙauyen. Wata rana da safiya, a yayin da Fatima ta zo tana haɗa nonon shanun nan, wani abu ne ya faru wanda bata taɓa tunanin zai faru ba.
Tanko ne da ragowar 'yan ƙauyen suka shigo gidanta cikin sanda ba tare da ta sani ba. Sun shigo ne domin su ga yadda take haɗa nonon shanun nan. Bayan sun ƙaraso inda Fatima take haɗa nonon shanun nan, sun yi matuƙar mamakin abin da suka gani. Suka zazzaro ido suna kallon junansu. Suka hango Fatima inda take amfani da jikinta wajen samar da nonon shanun. Hakan take yi kullum domin siyarwa da 'yan ƙauye. Ɗaya daga cikin 'yan ƙauyen ya zo kusa da ita yana faɗa mata, "Ke Fatima, me haka kike yi?" In suka shiga cikin mamaki, suka yi cirko-cirko don ganin abin da Fatima take yi. Hakan ya matuƙar razanar da su, inda Tanko ya juyo yana musu magana. Dama na faɗa muku ba nonon shanu take siyarwa ba. Wannan abin ya matuƙar ɓata wa 'yan ƙauyen nan rai, inda suka zo suna ƙoƙarin rufe Fatima da duka, wasu kuma suna faɗa mata maciya amana. Ba wanda ya saurari Fatima, balantana su san dan me yasa take yin hakan. Haka kafatanin ƙauyen nan suka yi fushi da Fatima, saboda kusan kowa na ƙauyen yana siyan wannan nonon yana sha. Sanadiyyar fusatar da suka yi, wasu daga cikinsu suka ɗauko duwatsu, wasu kuma sanduna da niyyar dukan Fatima. Hakan ya matuƙar tsorata Fatima, inda take ƙoƙari a batta ta yi bayani. Haka ta ce musu tana da ƙwaƙƙwaran dalili na yin hakan, amma saboda fusatar da 'yan ƙauyen nan suka yi, ba wanda ya tsaya ya saurare ta. Haka ba su yi wata wata ba suka rufe Fatima da duka har suka jijji mata ciwo. Duk da sun ji mata rauni, ba wanda ya ji tausayinta. Ana tsaka da wannan abin ne shugaban ƙauye ya ƙaraso. Bayan ya ga Fatima a cikin jini, ya ba da umarnin kowa ya dakata. Haka mutanen ƙauyen nan ba yadda suka iya, kowa ya shiru amma zuciyarsu cike take da baƙin ciki. Shugaban ƙauyen nan ya ce, "Ku batta ta yi magana, in ya so sai mu ji dalilinta na aikata irin wannan abin." Haka shugaban ƙauyen nan ya sa aka ɗago Fatima, duk sun ji mata ciwo. A nan Fatima ta tsaya ta fara bayanin dalilinta na yin haka. Haka ta fara magana tana kallon 'yan ƙauyen nan, muryarta tana rawa, ta ce musu, "Na san ga baki ɗayanku kun san ni wace ce. Na san za ku iya tunawa lokacin da nake cikin farin ciki ni da mijina Ado da kuma 'ya'yana su su bakwai. A lokacin mun kasance iyalai wanda suke cike da soyayya." Haka 'yan ƙauyen nan suka tuna da irin rayuwarta. A nan Fatima ta ci gaba da bada labarin. A nan ne ta tafi tunanin lokacin da suke tare da ita da mijinta. Da ita da mijinta da 'ya'yanta sun kasance suna rayuwa cikin farin ciki ko da yaushe. Amma daga bisani komai ya canja. A nan fuskarta ta cika da abin tausayi lokacin da ta fara bada labari. Ta ce musu mummunan lokacin ya fara akan ƙaramin ɗanmu ne Tahir, inda ya faɗa wata matsananciyar rashin lafiya. Mun kasa cetonsa, a yayin da muka rasa shi mun yi matuƙar baƙin ciki. Haka 'yan ƙauyen nan suka ci gaba da sauraron ta. Ta ci gaba da faɗa musu, daga nan ne ba tare da wata jimawa ba, mijina Ado ya tafi aiki gona, saboda ya kasance mai yin aiki tukuru ne, amma a wannan ranar ne wata babbar bishiya ta waɗo mai, a ranar bai dawo gida ba. Maganar da Fatima take faɗa ya taɓa wa 'yan ƙauyen rai sosai, saboda sun tuno ranar da Ado ya rasu. Ta ci gaba da faɗa musu, a nan ne inda 'yan ƙauye suka fara surutu suna faɗin daga ni ne duk abin da yake faruwa, jini na ne a haka. Nan Fatima ta ɗan dakata, fuskar ta cike da hawaye, haka ta ci gaba da faɗa musu. Daga nan ne inda ‘ya'yana huɗu ɗaya bayan ɗaya suka dinga mutuwa. Haka ya zamana sai ‘ya'ya biyu ne suka rage mu. Daga nan ne inda mutanen ƙauye suka fara guduna, suna ganin duk abin da yake faruwa daga jininmu ne, suna guje mana dan su ma ka hakan ta faru da su. Haka mutanen ƙauyen nan suka sussunkuyi da kai, saboda sun san irin abubuwan da suka mata na rashin kyautawa. Ta ci gaba da faɗa musu, dalilin haka ne yasa na shiga wani mummunan hali wanda abin da zan ci ma yana gagara ta. Gashi a lokacin kowa guduna yake. Haƙiƙa Fatima ta yi rayuwar jin daɗi, wanda daga baya duniya ta juya mata baya. Dalilin wannan abu da 'yan ƙauyen suka ji ya sa sun fara mantawa da fushin da suke yi. Haka Fatima ta ci gaba da faɗa musu cikin rawan murya, bayan na sha wahala sosai domin ya kasance na rayu, a nan na fara ƙoƙarin neman mafita. Ta yi tunanin watakila in na fara girke-girke ina siyarwa a kasuwa zan samu kuɗi, amma ba wanda yake son ya siya abinci a gurina. Haka mutanen ƙauyen nan suke sauraron ta, suka tuno irin yadda suke gudunta a lokacin tana siyar da abinci a kasuwa. Fatima ta ci gaba da faɗa, a lokacin mutanen ƙauyen haka suke faɗa a kaina, baƙar ƙaddara gare ni, kuma duk wanda yake son wani mummunan abu ya faru da shi, to ya ci abinci na. Da na ga hakan ba zai yiwu ba, sai na yi ƙoƙarin canja wata sana'ar. A cikin ragowar tsirarin mutanen da suke kula ni, na koma yi musu wanki, share-share da kuma sharar gona. Amma duk da hakan ba sa taɓa barin na kusanci inda 'ya'yansu suke. Su ma sun kasance suna jin tsoro na, suna tsoron abin da zan yi musu. Idan Fatima ta dawo gida, takan zama ta yi kuka sosai saboda wani lokacin ko abincin da za ta ba 'ya'yanta ba ta da shi. Haka 'ya'yana suke sani a gaba, ni kuma ina kallon su ba yadda zan iya yi saboda irin yunwar da suke ciki. A nan 'yan ƙauyen nan suka ƙara tuna irin tsanar da suka mata. Haka ana nan ana nan saboda rayuwar yunwar da nake ciki, yunwa ta kashe ƙaramar 'yata, ina ji ina gani ta mutu a hannuna. Kowa ya sunkuyi da kansa yana sauraron ta, sun kasance suna tunanin da sa hannunsu shigar ta wannan halin. Gashi yanzu kuma sun ga abin da hakan ta haifar. Wannan shine dalilin da ya sa ta koma siyar da mamanta a matsayin nonon shanu. Amma kafin hakan ta kasance, a lokacin da Fatima take cikin wannan matsanancin halin, ta ziyarci wata tsohuwar mata inda Fatima ta je gidanta. Matar ta yi wa Fatima maraba. Bayan sun zauna ne, Fatima idan ta cike da hawaye, take faɗa wa tsohuwar nan irin tsanar da 'yan ƙauyen su suka mata. Ita yanzu tana buƙatar taimako.
Haka ta ce wa tsohuwan nan. Nan ne inda tsohuwan nan ta matso kusa da ita take faɗa mata, tabbas kina da abin da ya kamata ki siyar, wanda wannan abin shi zai dawo miki da martabarki a cikin ƙauyen ku, kuma duk wanda ya tsane ki zai dawo yana son ki. Aka Fatima ta tambaya, to menene wannan? A nan ne inda tsohuwan nan take cewa ta fara siyar da ruwan mamanta a matsayin nonon shanu. Da farko Fatima ta ji abin bambara kwai, sannan tsohuwan matan nan ta ci gaba da ce mata, sannan zan baki wani sinadari da zaki haɗa a ciki. Wannan abin da za a ƙara shine zai sa kowa ya soki. Jin hakan ya ba wa Fatima tsoro matuƙa. Tsohuwar matan nan ta ci gaba da faɗa, kin ga daga nan ke ma sai ki ɗauka fansar tsanar da suka miki. A nan Fatima ta buɗe baki ta ce, ba ni da ƙwarin zuciyar da zan iya yin haka. Tsohuwar nan ta ce, kar ki wani samu damuwa, ba abin cutarwa ba ne, kawai asiri ne. Ta ƙara da ce mata, wani lokacin ana aikata abin da kai karin kanka baka yi tunanin zaka aikata shi ba. A nan Fatima ta yanke hukunci ta amince, saboda ba ta da wani zaɓi da ya rage mata. Bayan ta karɓa ta fito, zuciyar Fatima ta cika da tsoro saboda bata san me zai je dawo ba. Bayan Fatima ta dawo gida, a nan ta fara haɗa madara kamar yadda tsohuwar nan ta umarta. Bayan ta kammala, ta ɗauko ta nufi kasuwa. Bayan ta je ta kasa a kasuwa, ta tsaya tana kallon ikon Allah. A nan ta sa wa madararta suna Laban. Da farko mutane suka dinga wucewa ba wanda ya siya saboda suna gudun siyan abun hannunta. Daga baya kuma ƙanshin madararta ya fara ɗauko hankalinsu. Wani ɗaya daga cikin 'yan ƙauyen nan ya yanke hukunci zai zo ya siya. Bayan ya yi kurɓa ɗaya, ya shiga cikin shauƙi sosai inda ya kama santi a wurin. A nan wannan ɗan ƙauyen shi da kansa ya fara mata talla. Ba tare da wata jimawa ba, aka cika ana shan madararta. Haka komai ya fara canjawa Fatima, har ya zamanto kafatanin ƙauyen an koma yin hirar madararta. Haka kullum mutane ke ƙaruwa. Daɗin madararta ta je inda Fatima bata taɓa zuwa ba. Ya zamanto kowa baya iya kwanciya sai ya sha madaran, har da maƙwabtan ƙauyukansu. Nan Fatima ta fara farin ciki saboda ta fara samun kuɗaɗe. Sannan kowa ya daina maganganun banza a kanta. Fatima ta yi kuɗi sosai inda ya zamanto ta zamanto bata da lokacin kanta. Duk yawan madaran da ta fita da shi kasuwa to sai ya ƙare. Haka ne ta kasancewa kai sai da ya zamana har ba a son a ga Fatima bata fito kasuwa ba. Tunda Fatima ta fara samun kuɗin nan bata taɓa ziyartar wannan tsohuwar ba, ballantana ta gode mata. Haka Fatima ta ci gaba ba tare da sanin ba kowa ne idan sa ya rufe akan madararta ba. Da kwai wani makocinta shine wanda ya je yana zarginta saboda bai taɓa ganin ta fita ta je ta siyo madaran shanu ba. Haka mutumin nan ya kasance duk wani motsin Fatima yana ankare da shi. Haka ya dinga samun mutanen ƙauyen nan yana faɗa musu su daina siyan madararta, akwai wani abu da ake yi ba daidai ba. Su kuma 'yan ƙauye daɗin madara ya rufe musu ido. A nan ne suke ce mai hasada yake mata da kishi. Sanadiyan haka ne ya ce to ya kamata ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, shi zai nemo gaskiyar da kansa. Bayan gari ya waye, kafin kowa ya fara fitowa, haka mutumin nan ya fito, ya je ya salallaba ya shiga gidan Fatima ba tare da kowa ya sani ba. Abinda mutumin nan ya hango ya yi matuƙar tsorata shi, inda ya hango Fatima tana matse mamanta tana haɗa madara da shi. Bayan ya gani ya yi maza maza ya fita inda ya shiga cikin ƙauyen nan. A nan ya haɗu da mutanen da suke ƙoƙarin fita wajen kasuwa. Take ya buɗe baki ya fara musu bayanin abin da ya gani. Da farko ba su yarda da shi ba saboda sun zata kishi yake. Take mutumin nan ya tattaro wasu daga cikin 'yan ƙauyen nan suka taho saboda wasu ba su yarda da abin da yake faɗa ba. Bayan sun ƙaraso wajen gidan Fatima, haka ya yi musu nuni da su tafi a hankali kar kowa ya ji su. Suna leƙowa suka ga Fatima tana aikata abin da ya faɗa. 'Yan ƙauyen nan sun yi matuƙar mamaki. A nan suka fara faɗa, ashe laban ɗin da suke masifar ƙauna ba madarar shanu ba ce. A nan ne inda kafatanin 'yan ƙauyen nan suka zagaye Fatima suka yi mata ƙawanya. Wasu daga cikinsu haka suka rufe ta da duka, inda suka dinga jifanta suna dukanta. Har sai da shugaban ƙauye ya zo cikin babban murya ya tsawatarwa da kowa. A nan ya ce musu su dakata da wannan haukan, su bari a yanke mata hukunci mana. Shi ma shugaban ƙauyen yana bayan 'yan ƙauyen saboda shi ma yana ɗaya daga cikin wanda yake son madararta. A nan ne ya bada umarnin a kore ta daga ƙauyen. Haka aka sa wasu mutane suka kamo Fatima. Bayan an zo bakin ƙauyen aka jefar da ita suka juya. Fatima ta yi kuka sosai sannan ta yi nadaman yin hakan. A nan ta fara tunanin to yanzu ya za ta yi saboda yanzu ta rasa komai da take takama da shi. Nan ne inda tsohuwar matan nan ta waɗo mata, inda ta tashi ta nufi inda take. Da zuwan ta gidan ta yi sallama ta ji ba kowa. Bayan ta buɗe ƙofa ta shiga bata ga kowa ba sai wata ƙaramar yarinya. Yarinyar take faɗa mata ai tsohuwar ta daɗe da mutuwa. Fatima ta shiga cikin tashin hankali saboda ba ma ta san ta ina za ta fara ba. Ta yana na sani sosai. A cikin wani ƙaramin gari da kwai wani da ake kiransa da suna Nazi a cikin garin. Ya kasance yana rayuwa tare da mahaifiyarsa a cikin wani ɗan ƙaramin gida. Nazi da mahaifiyarsa sun kasance matalauta ne. Kullum Nazi yakan tafi kasuwa domin siyar da kayan ado na mata. Kayayyakin da yake siyarwa suna da matuƙar kyau, amma kuma kuɗin da yake samu ba sa isarsa, domin wani lokacin da ƙyar yake samu su kai kuɗin da zai siya musu abinci shi da mahaifiyarsa. Kafatanin abokanan Nazi sun riga da sun yi kuɗi, wasu daga cikinsu sun yi aure, sun tara 'ya'yaye da yawa. Shi kuwa Nazi har yanzu yana nan a matalaucinsa, inda yake rayuwa shi kaɗai a wani ɗan ƙaramin ɗaki wanda ba wanda ya damu da shi. Daga cikin abokanansa ba wanda yake ziyartarsa, saboda su ma ba su da lokacin haka. Kullum haka Nazi in gari ya waye yake ɗaukan tsofaffin kayansa ya sa, daga nan kuma ya tafi kasuwa. Yana fatan wata rana komai zai wuce, amma haka aka ɗebi watanni ba abin da ya canja.
Ya kasance a cikin talaucinsa kamar yadda ya saba. Sanadiyan hakan ya fara damunsa sosai, da ya samu guri ya zauna sai ya kama tunane-tunane. Wata rana da sassafe, Nazi ya fito daga gida ya nufi kasuwa kamar yadda ya saba. Ya ɗauko babban kwando da ke cike da kayan da yake siyarwa a kasuwa ya nufi hanya. Hanyar tasu ba wata hanya ce mai kyau ba. Tafiya yake yana tunane-tunanen ta ya zai samu kuɗin da zai ciyar da kansa ya ciyar da mahaifiyarsa. Ba tare da ya kula ba, haka ya tuntuɓe da wani babban dutse, inda kafatanin kayansa suka ɓare a ƙasa. Ya yi mamakin hakan sosai. Mutanen ƙauyen da suke kusa da wajen kafataninsu sun ga abin da ya faru. A maimakon su taimaka masa, sai suka kama mai dariya, suka dinga nuna shi suna faffaɗan maganganu, suka dinga faɗin dube shi, duk abokanansa sun zama masu kuɗi amma shi har yanzu talaka ne. Dubi irin sana'ar da yake yi. Waɗannan maganganun da suke faɗa ya yi matuƙar ɓata wa Nazi rai, amma haka ya share. Ya sunkuya ya fara tsitsinta abubuwansa, ya sunkuya yana ta tsitsinta, amma 'yan ƙauyen nan sun sa shi a gaba sai dariya suke mai. Daga ƙarshe haka ya tattara kafatanin abubuwan da suka zube, ya zuba su a kwando ya ɗauka, haka ya tafi ransa a ɓace yana ta tunane-tunanen abubuwan da aka masa. Har Nazi ya ƙarasa cikin kasuwan nan, dariyar da 'yan ƙauyen nan suka masa ita ce take dawo mai, saboda ya kasa mantawa da haka. Tun daga wannan ranar ne Nazi ya rasa kafatanin farin cikinsa. Duk da irin cinikin da Nazi yake yi a kasuwa, kuɗaɗen ba sa isansa, har sai ya haɗa da aron kuɗi a cikin ƙauyen nan. Wata rana, Nazi ya je wajen wani abokinsa Khalid ya karɓi aron kuɗi. Khalid ya kasance mayan kuɗi ne, yana son kuɗi fiye da komai a rayuwarsa. Nazi ne ya je wajen Khalid ya karɓi aron kuɗi a wajensa, ya ce zai dawo mai da kuɗin a cikin 'yan kwanaki. Bayan lokacin da Nazi ya ɗaukar wa Khalid ya yi, bai samu isassun kuɗin da zai iya biyan kuɗin da ake binsa ba. A ranar ne, da sassafe kafin rana ta fito, Khalid ya ɗauko ƙafa ya shigo cikin kasuwa. Ya tsaya a bakin ƙofar shagon Nazi yana jiransa. A yayin da Nazi ya ƙaraso, take cikin masifa, Khalid ya rufe Nazi da faɗa. Ina kuɗi na? Na zo ka bani kuɗi na ne. Wannan masifar da Khalid yake sai da kafatanin hankalin 'yan kasuwan ya karkato kansu. Hakan ya matuƙar razana Nazi saboda ya san yana cikin matsala. Saboda ba shi da wata mafita, haka ya zo ya tsuguna ya samu Khalid yana neman alfarmar ya ƙara bashi wasu 'yan lokutan zai biya shi. Shi kuwa Khalid ya riga da ya fusata ba tare da wata wata ba ya hau Nazi da duka. Dalilin wannan dukan, mutanen kasuwan nan sun yi mamakin ganin haka, inda Nazi ya koma ba su tausayi. Sanadiyan hakan, wasu daga cikin 'yan kasuwan suka kama haɗawa Nazi kuɗi domin ya samu ya biya Khalid kuɗinsa. Nazi ya ji daɗin hakan a lokacin, amma daga bisani da ya samu guri ya zauna, ya waɗa cikin damuwa. Sanadiyar abubuwan nan da suka faffaru, haka Nazi ya waɗa cikin wata matuƙar damuwa, wadda ta fi ta baya ma. A wannan ranan, Nazi ya komo gida jikinsa a sanyaye, ya koma faɗin shi ya gaji da wannan talaucin da yake ciki. A kashe gari, ya ziyarci ɗan uwansa da ke maƙwabtan ƙauyensu. Ɗan uwan nan nasa ya kasance shahararren mai kuɗi ne. Take Nazi ya yanke hukuncin wataƙila zai iya taimakonsa. Lokacin da Nazi ya ƙaraso, aka yi ƙwanƙwasa ƙofa. Wannan ɗan uwan nasa da ya buɗe ƙofa, Nazi ya hango a tsaye a bakin ƙofar. Amma a maimakon ya masa maraba, kallon kayan da ke jikin Nazi ya gansu duk sun tsufa, bai ma yadda sun gaisa ba. Ba na son ka shafa min wannan talaucin naka. Nazi bai ji daɗin wannan maganar da ya faɗa, amma haka ya danne, ya faɗa wa wannan ɗan uwan nasa dalilin zuwansa. Tsugunnawa Nazi yayi, yana roƙon ɗan uwan nan nasa, yana son ya zama mai kuɗi kamar sa, ya taimake shi. Wannan ɗan uwan nasa tsayawa yana kallon sa na 'yan mintuna bai ce mai komai ba. Sannan ya buɗi baki ya magana. In dai a shirye kake zaka iya yin duk abin da aka saka ka, to zan taimake ka, amma ina so ka dinga tunawa, kada ka kuskura ka bar wani ya san ta inda kake samun kuɗi. Nazi ya ji matuƙar jin daɗin hakan. Ɗan uwan nan nasa ya zura hannu cikin aljihu ya ɗebo wasu kuɗaɗe ya bashi. Bayan ya ɗauka kuɗin nan ya bashi, ya ce ka riƙe wannan, wannan ba komai bane, kaɗan daga ciki ne. Ya ƙara da ce masa, ina so ka kula sosai, saboda in dai ka kuskura ka shiga, to ba a fita. Haka Nazi ya karɓi kuɗin nan, zuciyarsa cike take da farin ciki da kuma tsoro. Ya gode wa ɗan uwan nan nasa, Nazi ya kama hanya ya taho gida. A lokacin da yake tafiya, tunane-tunanen maganganun ɗan uwan nan nasa yake kawai, amma daga ƙarshe ya ce ko ma menene, yana cikin farin ciki tunda ya fara samun kuɗaɗe. Take yake faɗin wataƙila yanzu rayuwata za ta fara canjawa. Da wa'annan kuɗaɗen da aka bashi, kasuwa ya tafi, ya je ya siyo abinci, wanda tun da yake bai taɓa siyan irinsa ba. A wannan yamman, shi da mahaifiyarsa sun girka lafiyayyen abinci a gidan wanda ba su taɓa yin irinsa ba. Bayan sun gama abincin sun zo sun zauna za su ci, mahaifiyarsa ta kalli abincin nan ta cika da mamaki, ta jiyo take tambayan Nazi, a ina ka samu wa'annan kuɗaɗen da ka siyo wa'annan abincin? Nazi baya son faɗa mata gaskiya, shi ne dalilin da ya sa ya mata ƙarya. Ya ce Ubangiji ne ya sa min albarka a cikin kasuwanci na, na fara samun kuɗi. Mahaifiyarsa ta yi mamakin jin hakan, ta ce mai ya kula. Bayan an ɗan kwana biyu, ya nufi hanya domin ƙara ziyartar wannan ɗan uwan nan nasa, saboda ya matsi ya san me zai ƙara yi nan gaba. Ɗan uwan nan nasa bai wani tsaya ɓata lokaci ba, take ya ɗauke shi suka tafi wajen wani babban boka. Bayan sun ƙarasa wajen bokan nan, kallon idonsa bokan nan yayi, ya ce a cikin idanuwanka na gano gobanka tana da kyau, amma hakan ba zai taɓa tabbata ba sai in ka shirya da abin da ake buƙata. A lokacin Nazi ya ɗan razana kaɗan, amma sai ya share. Na shirya, haka ya buɗe baki ya faɗa. Da jin haka, Ya fara faɗa mai abin da yake buƙata ya kawo mai. "Ka kawo fararen zakaru," haka bokan nan ya ce masa, "da su za mu haɗa mu yi asirin. Daga nan za ka samu tarin arziki." Nazi bai yi wata wata ba ya nufi kasuwa ya je ya siyo zakarin nan. Ya zo ya samu bokan nan ya kawo masa. Take bokan nan bai yi wata wata ba ya fara tsafinsa, inda ya fara faɗan wasu maganganu wanda Nazi kwata-kwata baya gane abin da yake faɗa. Nazi ya yi matuƙar tsorata sosai saboda bai san abin da zai je ya zo ba. Da gari ya waye, Nazi ya tashi daga bacci, ya yi matuƙar mamakin abin da ya gani. A gefen gadonsa wasu bandirin kuɗaɗe ya gani kamar yadda bokan nan ya faɗa masa. Ya yi matuƙar yin farin ciki da wannan kuɗaɗen saboda bai taɓa riƙe irinsu ba. A nan ya fara gode wa Ubangiji, sannan ya fara tsare-tsaren ta zai gudanar da rayuwarsa. Wannan shine karo na farko da Nazi ya tafi kasuwa yana cikin farin ciki, yana jin kansa yanzu ne ya biyo hanyar da zai zama shahararren mai kuɗi kamar yadda ɗan uwansa ya zama. Amma a ƙarƙashin zuciyarsa yana tsoron abin da zai je ya biyo baya. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, Nazi ya yi maza-maza ya je gidan wannan bokan don ya faɗa masa abin da ya gani. Cikin nishaɗi, Nazi ya faɗa wa wannan bokan kuɗaɗen da yake gani a gefen gadonsa. Amma bokan nan ko murmushi na sakan ɗaya bai yi ba. A maimakon hakan, kallon Nazi ya ce masa, "Wannan shine farko ma, in kana so ka zama shahararren mai kuɗi, to akwai wata sadaukarwa ƙwaya ɗaya da ake son ka ƙara yi." Take gaban Nazi ya waɗi, saboda a iya tunaninsa wani ƙaramin abu za a sa shi yayi, kuma sai ya ji alamun babba ne. Bokan nan ya ci gaba da faɗa masa, "A wannan karan muna buƙatan ka kawo mana zuciyar wanda kuke jini ɗaya da shi." Nazi ya matuƙar razana da wannan maganan da aka faɗa masa. Take yake faɗa wa bokan, "Amma boka, ba ni da ƙanwa ko yaya, balantana kuma ɗan uwa." Haka Nazi ya faɗa mai. Take ya fara jin wata rashin lafiya sakamakon jin ana buƙatar zuciyar wani kuma na jininsa wanda za a yi asiri da ita wajen ya samu kuɗi. Take bokan nan ya ɗago kai ya kalle shi ya ce masa, "Ai in baka da kowa kana da mahaifiya, kuma ita tana raye, kuma ƙarshen haɗuwar jini ma na ga ita ta haife ka. Yanzu kwana 3 ne suka rage maka. A cikin wa'annan kwanaki ukun idan har baka kawo zuciyar nan ba, to zaka iya mutuwa ko kuma ka haukace. Yanzu zaɓin ya rage naka." Magana da bokan nan ya faɗa wa Nazi ta matuƙar sa jikinsa ya yi sanyi, inda ya nemi guri ya zauna. Jiya kamar bai ma yarda da abin da yake ji daga kunnuwansa ba, saboda mahaifiyarsa ita kaɗai ce wadda ta rage mai a duniya, kuma ita ce wadda yake matuƙar so fiye da komai. Ta dalilin ya sa ta farin ciki ne ma ya biyo wannan hanyar. Haka ya nufo hanyar gida jikinsa a sanyaye, kafatanin ƙafafuwansa sun mai nauyi saboda irin maganganun da aka faɗa masa. Kwana 3 ne kawai suka rage masa, kuma a cikin wa'annan kwanaki ukun ne Nazi zai yanke hukuncin da ya fi mai a rayuwarsa, ko ya mutu ko ya haukace. Bayan ya bar wajen bokan nan ya taho gida, ya tarar da mahaifiyarsa tana zaune ta dafa mai abinci tana jiran dawowarsa. Damuwar da Nazi yake ciki bai ma iya ɗaga ido ya kalli mahaifiyarsa ba. Shigewa ɗaki ya je ya samu guri ya zauna, ba abin da ya iya yi sai tunani. Cikin zuciyarsa kuma cike take da tsoro. Sanadiyan hakan bai ma san hukuncin da ya kamata ya yanke ba. Ya dinga tunanin kashe mahaifiyarsa ba ƙaramin babban zunubi zai aikata ba, amma tsoron da yake ji wajen ya haukace ko ya mutu shine abin da yake mai yawo. A wannan daren Nazi bai iya yin bacci ba, zuciyarsa cike take da damuwa, ta yaya zan iya yin wannan abin? Kuka yake yi ya dinga faɗa wa kansa haka. Daga nan ne maganan bokan nan ta dinga dawo mai. Kwana 3 suka rage maka Nazi, in baka kawo zuciyar nan ba to ka sani zaka haukace ko kuma ka mutu. Haka har gari ya waye, Nazi yana cikin damuwa sosai, amma haka ya danne ya dinga nuna wa mutane kamar ba abin da yake damunsa. Har sai da mahaifiyarsa ta fuskanci wani abu yana damunsa. Ta same shi take mai magana, "Ɗana, me yayi abin da yake damunka?" Amma Nazi bai iya faɗa mata gaskiya ba. Girgiza kai yayi ya ce mata, "Ba komai, kawai na gaji ne." A cikin kwana 2 haka damuwar Nazi ta ci gaba da ta'azzara, inda ya zamanto ko iya cin abinci baya yi. Haka Nazi a koda yaushe da ya samu guri ya zauna babu abin da yake yi face tunane-tunane. Haka yake tambayan kansa, shin rayuwarsa zai zaɓa ko kuma rayuwar mahaifiyarsa? In ya tuno maganar rasa ta, shi kaɗai sai ya fashe da matsanancin kuka, amma tsoron ya haukace ko kuma ya mutu ya girmama matuƙa a zuciyarsa. A rana ta biyu, nan ne inda Nazi ya san bashi da wata mafita, saboda lokaci ba jiransa yake ba, tafiya yake. Ya riga da ya san duk wani hukunci da ya yanke to ba komowa baya. A rana ta ukun ce, Nazi ya yanke wani ɗanyen hukunci wanda tun da yake bai taɓa tunanin zai yi hakan ba. A lokacin rana ta fara fitowa, Nazi ne tsaye gabansa na matuƙar waɗuwa, hannunsa yana rawa, ga kuma zuciyarsa cike take da tsoro. Shigowa ya a hankali yadda ba wanda zai ji shi cikin ɗakin mahaifiyarsa. A lokacin mahaifiyarsa tana kwance tana bacci. Nazi tsayawa ya yi na ɗayan lokuta a wajenta, zuciyarsa cike take da tsoro. Take ya ƙara tunawa da maganar bokan nan, idan baka kawo zuciyar nan ba, za ka mutu ko kuma ka haukace. Cikin dakewar zuciya, haka Nazi ya ɗauko wuƙa, ya kashe mahaifiyarsa, ya zaro zuciyanta. Bayan ya gama, ya samu guri ya zauna yana ta kuka saboda bai taɓa tunanin tun da yake a rayuwarsa zai yi irin haka ba. Hannunsa yana rawa, ya ɗauka zuciyar nan ya sa ta a cikin tulu. Ya yi da na sanin yin hakan sosai, amma wata zuciyar takan zuga shi, wannan abin da kai daidai ne. Take ya ɗauki tulun nan cikin gaggawa ya nufi wajen bokan nan da shi. Yana fatan bayan asirin nan ya kammalu, komai zai tafi daidai. Bayan ya shigo wajen bokan, ya ɗauko zuciyar mahaifiyarsa a hannu, ya shigo cikin inda bokan nan yake. Ya yi matuƙar razana da abin da ya gani. Wannan bokan ya gani a kwance akan tabarma, kamar bacci yake, amma kuma ba bacci yake ba, ya mutu. Take Nazi ya shiga cikin wata matsananciyar damuwa, saboda mutumin nan da zai ƙarasa asirin da zai zama shahararren mai kuɗi shine ya mutu. Kafatanin ƙarfin gwiwarsa da kuma mafarkinsa take suka wargaje, saboda ya yi biyu babu. Take ya zauna a wajen cikin sanyin jiki, hawaye ne ke biyo masa ta fuskarsa. Wannan ƙoƙon da zuciyar mahaifiyarsa take ciki tana riƙe a hannunsa. Haka ya zauna ya fara tunane-tunanen, to wai me yasa ma na yi haka? Haka ya fashe da kuka yana wata ƙara. Wannan ƙarar da yayi sai da ta karaɗe kafatanin ƙauyen garin. Hankalin 'yan ƙauyen ne ya karkato kansu. Ba su yi wata wata ba suka biyo sawun inda ƙarar take don su ga me yake faruwa. Bayan sun ƙaraso, sun yi matuƙar mamakin abin da suka gani. Nazi ne a cikin jini da ke zaune a cikin matsafan nan ya sa tulun da zuciyar mahaifiyarsa take a ciki a gaba. 'Yan ƙauyen nan sun yi matuƙar mamakin ganin haka, saboda ba su taɓa tunanin hakan daga wajen Nazi ba. Ba su yi wata wata ba suka matso gaba domin leƙa cikin wannan tulun don su ga meye a ciki. Bayan sun ga abin da yake ciki, sun yi matuƙar tsorata, take suka fara maganganu a tsakaninsu. Nazi ya kashe mahaifiyarsa, haka wannan abin da Nazi ya aikata ya karaɗe kafatanin ƙauyen nan. Shi ko Nazi da ya aikata wannan abin ba abin da ya iya yi, face waje da ya nema ya zauna, ya sunkuyi da kai cikin damuwa yana kuka, ya dinga tunanin babban burinsa ya yi rayuwa cikin jin daɗi. Amma yanzu rayuwa ita ce ta juya mai baya. Zunubin da ya aikata ya yi matuƙar damunsa, take ya san cewa ya rasa komai na rayuwarsa. 'Yan ƙauyen nan ba su yi wata wata ba saboda sun yi matuƙar fushi da Nazi abin da ya aikata, saboda tunda suke a ƙauyen ba su taɓa tunanin wani zai iya kashe mahaifiyarsa ba, amma yau gashi ya faru. Sanadiyar abin da Nazi ya aikata, mutanen ƙauyen nan suka ce ba za su taɓa bari wannan abin ya wuce a banza ba, don haka sai an ɗauka mataki. Ba su yi wata wata ba suka ɗauka Nazi aka tafi da shi inda ake yankewa kowa hukunci in yayi laifi. Bayan sun ƙaraso wajen, shugabannin ƙauyen ne suka ƙaraso, waɗanda su ne suke yanke hukuncin daidai da ba daidai ba a ƙauyen. Take 'yan ƙauyen nan suka turo Nazi gaban tsofaffin ƙauyen nan, inda ya tsaya a gaban su ya sunkuyi da kai. Kayan Nazi ɗauke yake da jinin da ya kashe mahaifiyarsa. Ɗaya daga cikin tsofaffin ƙauyen nan ya taso ya zo kusa da Nazi yake tambayansa, Nazi, da gaske ne abin da aka faɗa na wajen kashe mahaifiyarka da kai? Nazi bai yi wata turjiya ba, ya buɗi baki cikin nadama ya ce, eh, da gaske ne. Bai rufe komai ba, ya faɗa musu dalilin da ya sa ya kashe mahaifiyarsa tun daga farko har ƙarshe. Ya ce musu ya yi hakan ne kuma ba don komai ba, sai don ya tara dukiya mai ɗanbin yawa. A lokacin da Nazi yake wannan maganar, kafatanin 'yan ƙauyen shiru suka yi suna sauraron sa. Fushin su ƙara ƙaruwa ya dinga yi a duk wata magana da Nazi yake furtawa. Bayan ya gama faɗa musu duk abubuwan da suka faru, kafatanin wajen ya yi shiru na 'yan mintuna, inda kowa da kowa suka dinga yin kallon kallo, saboda 'yan ƙauyen tun da suke ba su taɓa jin irin wannan mummunan laifin ya faru a ƙauyensu ba. 'Yan ƙauyen nan sakamakon fushin da suke ciki, buɗar baki suka dinga yi suna faɗin, ya zama dole a hukunta shi, kowa da kowa haka ya dinga faɗa. Ya zama dole ya biya abin da ya aikata, haka wasu daga cikinsu suke faɗa suna kuka. Tsofaffin ƙauyen nan sun saurari kukan 'yan ƙauyen nan da suka kawo, kuma sun san wannan laifin da Nazi ya aikata ba laifi ne wanda za a ɗaga mai ƙafa ba. Sannan tsofaffin ƙauyen nan sun fuskanci ba abin da 'yan ƙauyen nan suke buƙata face adalci. Shugabannin ƙauyen nan ba su yi wata wata ba suka fara tattaunawa a tsakaninsu don yanke hukunci, tare da sanin cewa hukuncin da ya kamata su yanke ya kamata a ce ya yi wa 'yan ƙauyen nan daɗi. Kafatanin idanu ya koma kan tsofaffin ƙauyen nan, inda ake jiran a ji irin hukuncin da za su yanke. Bayan sun gama sauraron abin da Nazi ya gama faɗa musu, ɗaya daga cikin tsofaffin nan ya miƙe ya tambaya, Nazi, waye ya saka ka aikata wannan mummunan tunanin? Nazi da ke tsaye a wajen yana kuka, take ce wa tsohon nan, ɗan uwana ne, shine ya ce zan zama mai kuɗi kamar yadda ya zama. Shine ya ɗauke ni ya kai ni wajen wannan bokan, ya ce in yi duk abin da ya kama zan ga amfanin hakan. Sanadiyar jin wannan magana, 'yan ƙauyen nan sun ƙara shiga cikin wani mamaki, saboda ɗan uwan Nazin nan ya kasance yana ɗaya daga cikin masu kuɗin ƙauyen, kuma yana ɗaya daga cikin wanda ake girmamawa. Ba a yi wata wata ba, dattijawan ƙauyen nan suka sa aka kamo wannan ɗan uwan Nazin. Bayan ya ƙaraso, take gaskiya ta fito. A lokacin da aka tambayi ɗan uwan Nazi, abin da Nazi ya faɗa gaskiya ne, da gaske ne kai ne ka sa shi ya kashe mahaifiyarsa domin ya samu arziki? Ɗan uwansa ya matuƙar razana saboda ganin kafatanin 'yan ƙauyen nan suna cikin fushi. Bai iya yi musu ƙarya ba. A take ya faɗa musu, eh, da gaske ne abin da aka faɗa. Da aka matsa mai da tambayoyi, take shi ma gaskiya abin da yake aikatawa ta fito. Yake faɗa musu, da farko yarsa ya kashe, sannan mutane da yawa sun rasa rayuwarsa saboda ni. Cin hakan da mutanen ƙauyen nan suka yi, ya yi matuƙar fusata su. Ba su taɓa tunanin yadda mutumin nan yake da arziki ba, ta hanyar wannan baƙar hanya yake samun kuɗaɗensa. A nan wasu daga cikinsu suka ebo duwatsu suka shirya domin hukunta shi. Suka buɗe baki suna faɗin, ya cancanci mutuwa, ya kawo mana baƙin tsafi cikin ƙauyenmu. A cikin dattijawan ƙauyen nan, ɗaya daga cikinsu ne ya dakatar da su, ya ce musu ba za mu kashe shi ba, amma zai biya zunubin da ya aikata. Dattijan nan ya ce zai kawo kafatanin dukiyar da ya tara, duk wani abin da ya mallaka za a karɓe shi, sannan an kore shi daga ƙauyen har abada ba zai dawo ba. Wannan hukuncin haka 'yan ƙauyen nan suka amince da shi, haka suka sa shi a gaba suna kallo ya bar garin ba tare da ya ɗauka komai ba. Bayan hakan ya faru, hankalin 'yan ƙauyen ya dawo kan Nazi.
inda suke cewa shi ya kamata a kashe shi. Ɗaya daga cikin tsofaffin ƙauyen nan ya miƙe, mutuwa za ta fi mai sauƙi da irin hukuncin da za mu yanke mai. Idan muka kashe shi, wahalar da zai sha nan da nan za ta tafi. Bayan shugabannin ƙauyen nan sun gama saurara, suka amince da hakan, shi ma suka yanke hukuncin korarsa daga ƙauyen, kamar yadda aka kori wannan ɗan uwan nasa. A maimakon su tura shi makwabtan ƙauyen su, sai suka tura shi can cikin daji inda zai je ya rayu daga shi sai zunubin da ya aikata. Haka Nazi ya je ya koma rayuwa shi shi kaɗai cikin da na sanin abubuwan da ya aikata na rayuwarsa. Tsayawa suka yi suna kallon sa a lokacin da Nazi ya nufi hanyar barin ƙauyen. Haka ya taho cikin da na sani yana tunanin ya san cewa ba zai ƙara ganin ƙauyensu ba har abada. Bayan an gama goran Nazi, take 'yan ƙauyen nan suka zo suka binne gawan mahaifiyarsa. Sun binne ta cikin girmamawa. Sanadiyar wannan mummunan abin da ya faru, ya sa 'yan ƙauyen nan ba za su taɓa mantawa da irin wannan abin da ya faru ba. Domin gujewa kar irin wannan abin ya ƙara faruwa, dattijawan ƙauyen nan ne suka fito da sabuwar doka. Daga yanzu duk wanda zai je ya ƙara ganin boka sai ya fara zuwa wajen sarki tukunna. Da wannan sabuwar dokar da suka yanke, a hankali a hankali ƙauyen ya komo cikin zaman lafiya. Kafatanin 'yan ƙauyen nan kowa ya koma harkokinsa na yau da kullum kamar yadda aka saba. Amma labarin abin da ya faru tsakanin Nazi da mahaifiyarsa ya zama darasi ga duk wanda yake tasowa a cikin ƙauyen. To, Allah ya raba mu da aikin da na sani. Wannan shine ƙarshen labarin. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin. Ku tare bakin tsohuwan nan cewa ta yi, in dai kina son mahaifarki ta ƙara buɗewa, to tabbas sai kin kwanta da wani na jininki tukunna asirin zai karye. A cikin wani kyakkyawan ƙauye mai suna Kura, ƙauyen ya yi ƙaurin suna saboda kyawawan matan da suke cikinsa. Kuma akwai yara da yawa a cikin ƙauyen, har daga maƙwabtan ƙauyukansu akan zuwa domin ganin kyawawan matan da suke cikinsa. A cikin kafatanin 'yan matan da suke cikin wannan ƙauyen, akwai wata ƙwaya ɗaya da ake kiranta da suna Hajara. Ta kasance tana ɗaya daga cikin 'yan matan da suka fi kowa kyau a ƙauyen. Hajara ko hanya ta biyo, hatta na 'yan uwanta mata sukan magana a kanta saboda tsabar kyanta. Ta kasance tana rayuwa tare da iyayenta da kuma ƙaramin ƙaninta Kabiru. Su su huɗu ne wanda suke rayuwa a gidansu, amma duk da haka suna kasancewa cikin farin ciki. Iyayensu sun kasance suna matuƙar son su kuma suna ƙoƙarin biya musu dukkanin buƙatunsu. Har mutanen ƙauyen sukan yaba wa Hajara saboda halayenta, saboda tana yawan taimakon mahaifiyarta a gida. A dalilin wannan ne kusan kowa na ƙauyen yana son Hajara da kuma danginta. Rayuwar da ake yi a cikin wannan ƙauyen ta kasance mai sauƙi ce, amma wata rana wani abin baƙin ciki ne ya faru a cikin wannan ƙauyen. Iyayen Hajara ne wanda suke matuƙar ƙaunarta su ne suka mutu. Hajara da ƙaninta sun yi matuƙar shiga cikin damuwa. Kasancewar su ɗin har yanzu yara ne, rayuwar da suka fara yi ce ta fara zama musu mai wahala saboda ba su san me ya kamata su yi ba. Sun shiga matuƙar damuwa saboda a cikin gidan da suka saba da farin ciki yanzu ya juya ya zama gidan baƙin ciki. Sanadiyan hakan ne yasa suka zamanto jajirtattu ita da ƙaninta saboda ba su da wani wanda ya tsaya musu. Yanke hukunci suka yi su za su dinga kula da kansu. Dalilin hakan ya zamanto kullum suna aiki tuƙuru. Idan gari ya waye, Hajara takan tafiya kasuwa domin sayar da kayan miya, shi kuma Kabiru ƙaninta yakan tafiya gonar mutane domin yin aikatau. Suna ƙoƙarin yin duk wani abin da ya kamata domin su ga sun samu abin da za su kai bakinsu. Amma duk da haka sun kasance suna matuƙar rayuwa mai wahala saboda rashin iyayensu. Haka suka ci gaba da girma, ya zamanto kusan komai tare suke yi. Kusan kullum idan daddare in sun dawo, sukan zama a ƙarƙashin bishiya domin su yi hira tare su kuma tattauna hanyoyin da za su bi domin ci gaba a rayuwarsu. Bayan shekaru sun shuɗe, Hajara ta ƙara shekaru masu yawa, ya zama na yanzu ba ƙaramar yarinya bace da suke wasa tare da ƙaninta, ya zamanto yanzu ta mallaki hankalinta. Kuma al'adar wannan ƙauyen, da zarar mace ta mallaki hankalinta, ba abin da za ta yi face ta yi aure ta haifi 'ya'ya. Saboda yawancin yaran da suke cikin wannan ƙauyen ana aurar su ne da zarar sun cika shekara 18. Amma ita Hajara shekarar ta 25 kuma ba ta yi aure ba. Dalilin haka ne wa'anda suke da haɗi da ita suka sa ta a gaba. Kusan ko da yaushe sukan zuwa gidansu domin su tambaye ta wai yaushe za ta yi aure, saboda kusan duk sa'annanta yanzu 'ya'ya ne da su. Amma ba abin da Hajara take ce musu face ta dariya sannan ta ce tana son ta samu miji na ƙwarai ne, ni ba sauri nake ba. Amma haka suka ci gaba da takura mata, sai da ya zamanto sun koma yin hira bayan idonta ma. Wai me yasa Hajara har yanzu bata nemi wanda za ta aura ba? Kuma dai ta kasance kyakkyawa ce, me take jira? Har mutanen ƙauye sai da suka koma yin magana a kanta. Wa'annan maganganun tun ba sa tasiri a kanta sai da suka komo suna damunta. Ita so take ta ga ta auri mutumin da ya damu da ita kuma ya damu da damuwanta. Ta taɓa haɗuwa da wani saurayi wanda ake kiransa da suna Idi. Yana da hali mai kyau, yana aiki tuƙuru, kuma ta kasance tana son sa, amma bata san cewa ko shine wanda ya dace ta aura ba. Wata rana bayan wa'annan 'yan uwan nata sun ƙara zuwa sun mata magana akan yaushe za ta yi aure, samun guri ta yi ta zauna ta kama tunani. Ba ta so ta kasance mace ta ƙarshe wadda ba ta yi aure ba a cikin wannan ƙauyen, kuma ba ta so mutane su ci gaba da surutu a bayan idonta. Daga nan ne ta yanke hukunci, ta samu wannan saurayin nata take faɗa masa lokaci yayi da ya kamata mai aure. Idi ya yi matuƙar farin ciki da jin wannan magana saboda shi ma abin da yake jira kenan.
Daga nan ne inda suka fara shirye-shiryen yin aure. Kafatanin mutanen ƙauyen sun kasance cikin farin ciki saboda yarinyar da suke so su ga ta yi aure lokacin ne ya zo. Bikin Hajara kuwa ya kasance shahararren biki ne wanda mutanen ƙauyen suka daɗe ba su gani ba. Shi ne dalilin da ya sa kusan kowa ya kasance a cikin farin ciki a ƙauyen. Bayan an gama bikin, Idi ɗaukan Hajara ya yi ya mayar da ita danginsa. Ta kuma Hajara ɗaura aniya ta yi za ta zamanto mata ta ƙwarai. Kullum da safe takan tashi da wuri domin ta je ta ɗebo ruwa, sannan ta zo ta girka musu abinci. Bayan ta gama, sannan ta goge gidan. Hajara tana matuƙar taimakawa mahaifiyar Idi. Sanadiyar haka ne ya sa kafatanin iyalan Idi suna matuƙar son Hajara. Duk lokacin da mahaifiyar Idi suka haɗu da Hajara, ba abin da take yi face yabanta. Amma bayan an ɗauka lokuta, wani abu ne fara damun mahaifiyar Idi. An ɗauka shekara 2 da yin bikin Idi da Hajara, amma har yanzu Hajara bata haifa mata jika ba. A wannan ƙauyen sun kasance suna matuƙar alfahari da 'ya'ya. Wannan abin ne ya ci gaba da damun mahaifiyar Idi. Wata rana, mahaifiyar Idi samun Hajara ta yi ta yi mata magana. Buɗar baki ta ce mata, "Wai anya kuwa lafiya? Yanzu fa shekara ko 2 amma har yanzu ba ku haihu ba. Menene matsalar?" Wannan maganar da aka mata ta matuƙar damunta saboda ita ma ba ta da wannan amsar. Ita ma ta kasance tana matuƙar son yaro kamar yadda mahaifiyar Idi take so. Hajara buɗar baki ta ba mahaifiyar Idi amsa. "Ni ma ban sani ba mama." Wannan abin ne ya fara damun mahaifiyar Idi. Gashi ta kasance tana matuƙar son Hajara, kuma gashi tana son ta ga jikokinta suna yawo. Duk lokacin da ta ga Hajara, sai wata damuwa ta lulluɓe ta, ta dinga tunanin to wannan matsalar daga ina ne. Ita kuwa Hajara fuskanta ta yi mahaifiyar Idi ta fara ja baya da ita. Gidan da ya kasance suna matuƙar farin ciki ita da su, yanzu ya yi shiru kamar ba kowa a ciki. Haka dai Hajara ta danne ta ci gaba da duk wasu aikace-aikace da take yi, amma daga ƙasan zuciyarta wannan damuwar ta rashin haihuwa ita ma damunta yake. Haka aka ƙara share wasu kwanaki da kuma watanni, amma har yanzu shiru kake ji, ba wani labari. Wannan abin ci gaba da damun Hajara ya. Kusan kullum da daddare sai ta zauna ta yi addu'a domin fatan samun haihuwa, saboda tana tsoron abin da zai faru idan aka ce ba ta haihuwa. Bayan watanni sun shuɗe kuma duk da haka ba wani labari, damuwar mahaifiyar Idi ce ta ƙara bunƙasa. Daga lokacin ta ji ba za ta iya dannewa ba, saboda tana son ta san matsalan daga ina ne, daga Hajara ne ko kuma daga ɗanta Idi. A nan ne ta zo da wani ɓoyayyen tsari. Wata rana, a ranar Hajara ta fita bata gida, mahaifiyar Idi ce ta kawo ta mace cikin gida. Matar ta kasance yarinya ce kuma kyakkyawa ce. Mahaifiyar Idi ta zaɓe ta ne saboda ta tabbatar da cewa wannan tana haihuwa. Samun ɗanta ta yi take faɗa mai, "Ɗana, ina so ka kasance tare da wannan yarinya na ɗan wasu lokuta, ina so in gane cewa in zaka iya zama baba ne." Wannan magana ta yi matuƙar girgiza shi, amma ya yarda da mahaifiyarsa shi yasa bai mata musu ba. Amincewa ya da abin da ta zo da shi. Bayan 'yan satuttuka, matan nan dawowa wajen mahaifiyar Idi ta yi da kyakkyawan labari, ta samu juna biyu. Idi ya yi matuƙar farin ciki, amma mahaifiyarsa ta fi shi farin cikin haka. Buɗe baki ta ce, "Yanzu ta tabbata matsalar ba daga kai ba ne." Lokacin da Hajara ta dawo gida, mahaifiyar Idi ce ta same ta take faɗa mata, "Yanzu lokaci ne da za ki tattare kayan ki ban min gida, saboda na tabbatar da cewa ke ba ki haihuwa, don haka ba za ki ci gaba da kasancewa a matsayin matar ɗana ba." Wannan maganar ta yi matuƙar yi wa Hajara ciwo, da hawaye a cikin idanuwanta ta tattara kayanta ta wuce ta tafi. Wucewa ta yi ta tafi gidan ƙaninta Kabiru. A lokacin da take tafiya, 'yan ƙauyen nan ne suka dinga mata munafunci, suke magana a tsakaninsu suna cewa juya ce ba ta haihuwa. Lokacin da Hajara ta ƙaraso gidan Kabiru, bayan ta ƙwanƙwasa ya buɗe, ba tare da ya ce mata komai ba ganin halin da take ciki, kawai rungume.